Da mu a koda yaushe. Filin Tokaji. Shiri na musamman wanda yake binciko muku abubuwan da suka afku a gaggauce a cikin kowane mako cikin AES, Nijar, Mali, Burkina, wani lokacin da ma wasu daga cikin ƙasashen Afirka. Tare da tsohon gogaggen ɗan jaridan nan a Nijar, ɗan gwagwarmaya a yanzu, Muhammad Ataka da ƙasar Amurka, mai kishi tare da jihadin ganin ƙasar da shekara 1447, wacce ta yi daidai da 1 ga watan Oktoba shekara ta 2025. To kamar yadda za ku ji a cikin shirin namu na yau, Muhammad Ataka zai maganta akan shafuka ɗaiɗai har guda uku a gaggauce. A shafi na farko, Muhammad Ataka ya fara da batun ziyarar shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Janar Abdulrahman Tchiani, wacce kai a babban birnin Bamako da ke ƙasar Mali a jiya, wanda a yau ne dai ake sa ran zai kawo ƙarshen wannan ziyara kamar yadda kuke gani dai a halin yanzu. Muhammad Ataka zai maganta kan wannan muhimmiyar ziyara a cikin filin Tokaji. A shafi na biyu, Muhammad Ataka zai dawo bisa wannan muhimmin jawabi da kuke gani. Wannan muhimmin jawabi da kuke gani wanda Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine a birnin New York da ke ƙasar Amurka a zaman taron Majalisar Ɗinkin Duniya karo na 80. Tabbas za ku ji abin da Muhammad Ataka ke ɗauke da shi kan wannan bayani a cikin filin Tokaji. Haka zalika a shafi na uku, wanda shine shafi na ƙarshe, Muhammad Ataka yana ɗauke da jan hankali zuwa ga 'yan ƙasa bisa kan dukkan ababen da ƙasashen Turai kenan suna yi, musamman ma ƙasar Faransa, domin ganin an kawo matsaloli don ganin ƙasashen Afirka ba su ci gaba ba. Tabbas suna da fasahohi na ganin sun daƙile ci gaban ƙasashenmu. A don haka za ku ji abin da Muhammad Ataka ke ɗauke da shi a cikin filin Tokaji. To masu sauraro, sai ku gyara zama a gaggauce ku biyo mu a sannu a hankali a cikin shirin namu na yau. Fatanmu da har kullum Allah ya tashe mu alkhairi ya kuma yi mana gamdakatar. Don nan zance ai sauraro lafiya. Muhammad Ataka, Tokaji.
Ni kira ku nake, ku zo ku yo saurara. Ku ji labari na gaskiya an tsara. Ga shiri na al'umma na ce Tokaji. Gaskiya da gaskiya dandalin Tokaji. Tokaji shirin ku ne haba al'umma. Duk saboda ku suke ta ƙaro himma. Dukkanin rahotanni a zo an samu. Manya-manyan labarai cikin tsakiyar mako. Muhammad Ataka shi yake kawowa. Dukkanin faɗakar da al'ummar mu ta Nijar. Mali har Burkina duk ku zo ku ga zaɓin ku. Sanyayan labarai cikin tsakiyar mako. Gaskiya muka tsaga walla duk ɗacinta. Mu fara da al'umma muke da buƙata. Mu muna goyon bayan gwamnatin sojoji. Mu muna bayan ka Tchiani dodon maƙiya malam. Ku zo ku dandalin Tokaji, muna jiran ku. Maza da mata duk ku fito, muna kiran ku. Muhammad Atak na Baba Tchiani na tare da ku. Tokaji, Tokaji shirin rahotanni na Hausa.
Shukran. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Jama'a, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da saduwa a bisa filin To Kaji. Kuna bisa Hausarmu TV, Al'umma TV, Sahara FM, Agadez, Tchirozérine da Adarbissinat. A madadin producer Malam Kabiru Salisu daga Kano, Najeriya, Muhammad Ataka ke cewa a gyara zama domin a ji shirin. Shirin wanda ba ma fata ya tsawo, ko da yake wani lokacin ni da Alhaji Abubakar Musa mukan ce ma jama'a za mu yi ƙoƙari mu ɗan takaita. Amma saboda zaƙin al'amarin da muke yi, saboda zaƙin aikin da muke yi da zumuwar da ke cikinsa, saboda abin da kake ma ƙasarka, gwagwarmayar da kake ma ƙasarka ibada ne. Wani bi mukan wuce lokacin da ya kamata har ma ku ce kai abin ya yi tsawo. Allah ba ku haƙuri. Kamar yadda kuka ji, shugaban ƙasarmu, shugaban ƙasa, Président de la République, chef de l'État, chef suprême des armées, Général Abdourahamane Tchiani, a jiya yana Bamako, babban birnin ƙasar Mali. Ziyarar aiki ce. Idan kuna tune, shekara ɗaya da rabi da suka wuce, da ta wuce, shugaban ƙasarmu ya faɗi, ya je a ƙasar Mali. Wannan ziyarar ta farko da ya kai ziyara ce ta godiya, ta jinjina ma al'ummar ƙasar Mali da gwamnatin ƙasar Mali bisa kan goyon bayan da suka kama Jamhuriyar Nijar a lokacin da makirtattar ƙungiyar haɗin gwiwar ƙasashen Afirka ta Yamma, ECOWAS, ta ce za ta kama Nijar hari. Abdurrahman Tchiani ya ɗauki jirgi ya je domin ya gode musu. A jiya, waɗanda suka yi kallon talabijin sun ga jirgin soji wanda muke kira da harshen Faransanci da wanda ake ce ma Hercule C-130, C-130. Jirgi ne ƙirar Amurka. Jirgi ne ba kowane kamfanin sojoji ke da shi ba. Jirgi ne da ke sabka a cikin Sahara rairai. Jirgi ne da ke sabka a cikin gargada. Jirgi ne da ke iya sabka a cikin laƙa. Jirgi ne da ke iya sabka a bisa kan kwalta. Abdurrahman Tchiani da shi ya yi amfani ya sabka a filin jirgi Modibo Keita na Bamako. Tarbo aka masa na musamman a filin jirgi. Bayan shagulgulan da aka yi a filin jirgi, ya samu ɗan tattaunawa gajera tsakaninsa da Assimi Goïta. Saboda a yau da nake muku magana ya kamata ya koma a birnin Yamai ina ji. Ya tattaunawa nan kaɗan da ya yi a lokacin da ya fito ne, ya ce shi bai yi tsammani ba ma zai samu 'yan jaridu har ƙoha, amma kun san shugaban ƙasarmu soji ne mai foron soji. Soji ne wanda aka hora a kan matsayin soji. Soji ne wanda aka hora ba a masa horar ɗan siyasa ba, makareci makirtacce. A'a. To kashi. Ai da ya huto sai da ya magana shugaban ƙasarmu, wallahi ya yi ɗan magana. Magana kuma mai ma'ana wadda kafofin labarun duniya da dama sun ɗauka har sun fara wallafawa. Bayan da na faɗi abin da na faɗi ɗazu, wato ya ce aiki ya zo, ya zo ne tattauna da Assimi Goïta ya gani wai ina aka kai, ina ne muka tsaya a yau, ina muke a yau, tunda muka haɗa kanmu muka girka Confederation ta AES, yau ina aka kwana. Abdurrahman Tchiani ya ce aka tattauna shi, ya tattauna shi da Assimi Goïta. Ya ce amma akwai wasu ababe da muka faɗi wanda ba na iya fitowa in gaya muku, wani sirrin ba a faɗin shi. To kashi. Amma akwai wasu wanda baya ɓoyewa.
Akwai gimshiki guda uku wanda su ne suke riƙe da ƙungiyar AES Confederation. Gimshikin nan guda uku su ne: na farko, défense et sécurité. Défense et sécurité, tsaron ƙasa da tabbatar da kwanciyar hankali. Ya ce ya tattauna da Assimi Goïta ina aka kwana bisa kan wannan gimshiki. Nan ne ma ya ɗauko zancen tuntuni muka ɗauki alkawalin girka runduna namu na haɗin gwiwar ƙasashen na guda uku. Ya ce a yanzu da nake muku magana a birnin Yamai, inda nan ne headquarter ta wannan rundunar sojojin AES, ya ce suna can ana musu horo, wato shugabannin nasu ana musu horo yadda za a tafiyar da ake. Ce amma tuntuni kafin ma a yi wannan zaman horon, sojojin ƙasashen nan guda uku sukan kai hari wurare daban-daban tare. Shafi na farko, gimshiki nake so ce na farko. Gimshiki na biyu wato shine na diplomasiya. Ya ce a yau diplomasiyan mu ɗaya ce. Ya ce duk yau a yau wakilanmu idan suka tafi ƙasashen waje, ka kama daga ministocinmu da kowa da kowa, suna magana da murya ɗaya, suna magana da ɗaya ɗaya, ba wanda zai faɗi abin da ba shi ba ne, baya cikin hanyar tafiyar mu ta Confederation AES. Bugu da ƙari, wannan ni zan ƙara. Diplomasiyyar mu a yau ta kai inda muna iya zaɓen wanda muke iya hulɗa da shi, ba da ba ne. Da ake jan kunnen mu a ce ku yi hankali, kad ku yi hulɗa da wannan, wannan aljani ne, wannan shetan ne, wannan makirtacce ne, kar ku yi hulɗa da su. A'a, yau to kashi muna da hanyar mu yi hulɗa da duk wanda muka ga dama. Shine diplomasiya, kuma diplomasiya da muke mu tare muke yin ta a yau. Idan aka taba ɗaya daga cikinmu, mu uku muke hutowa mu ce ban yarda ba, ba mu yarda ba. Shafi na uku shine na tattalin arziki, na ci gaba, development, na bunƙasa ƙasa, bunƙasa rayuwa, development, ci gaba. Ya ce a yau kowa ya ga abin da ake a ƙasashenmu. Bugu da ƙari, mun ba da umarni tuntuni mun girka, za mu aza banki namu na Confederation na AES wanda babu dala ko ɗaya ta bature. Zufan mu ce, kuɗinmu ne, halaliyan mu ce za mu zuba cikin wannan banki domin mu yi amfani da ita domin tattalin arzikin ƙasashenmu. Haka shugaban ƙasarmu ya faɗi. Ababe da dama. Wata kalma ya kawo a ƙarshe da ya rihe wannan fitowar da ya yi yana magana. Ya ce a yau sai a kai godiya zuwa ga dukkan 'yan ƙasashen nan guda uku AES. Saboda a yau abin da muke tafe da shi shine revolution. Wannan kalmar fa ta sa na ɗan yi wani babban tunani. Abdurrahman Tchiani ya ce revolution ce ake yi a AES. Ya ce kada a ji tsoron faɗin kalma, babu wata kalma da ta kai wannan. Ku bibiya, ku maida a turanci kusa. La révolution, Abdurrahman Tchiani, wannan kalmar ta fito ba bakin shi. Muhammad Ataka ke magana bisa kan filin Tokaji. Ba na so in ci gaba, kada je in yi kaba in yi ƙarya. Shugaban ƙasarmu ya ce mazamna ƙasashen nan guda uku su ne suke da nauyin tafiyar da abin da muke ciki a yau, revolution, haka ya ce. Zan tsaya daga nan, kan in je in ji wani karambani. To kaji jama'a, kuna bisa kan filin Tokaji. A yau ne ya cancanta shugaban ƙasarmu ya koma a gida, amma na san akwai wani zaman taro da za a yi wanda a yau da kuke sauraron wannan shirin watakila za ku ji wani labari da ban baku ba a yau, amma saboda ban same shi ba, sai watakila a ranar Subdu a filin Mu Lura Mu Gane za ku shi shi. To kashi wannan kuma ya zo daidai a jiya ɗan auta na shugabanni na AES, Kapitan Ibrahim Traore, ya cika shekara 3 cur Yana jagorancin revolution ta Burkina Faso. Ba zan yi dogon comment ba, ba zan tattauna bisa ababen da aka yi a ƙasar Burkina Faso ba, amma a jiya an huto an faɗi ababe da dama wanda Kapitan Ibrahim Traore girka a ƙasar Burkina Faso, wanda kowa ya san da su a yau, wanda kuma kowa yana gani. Za ni wuce a cikin shafina na biyu a cikin filin tokashi. Idan kuna tune, a kwanakin nan da suka wuce, makon nan jiya, an buɗe zaman taron Majalisar Ɗinkin Duniya, zaman taronta na 80 a rayuwarta. A bana, wato Jamhuriyar Nijar ta samu magana ƙwarai ma, saboda Prime Minister na Jamhuriyar Nijar, Minister de Finance Lamine Zeine, ya yi jawabi. Kuma jawabin da ya yi jawabai ne wanda aka zo daidai duka 'yan ministoci na Prime Minister na ƙasashenmu na AES suka je, magana ɗaya suka yi kafkinsu. Kuma Prime Minister na ƙasar Mali ya fito yi magana, na Burkina Faso da na Niger suka ce sun amince da duk abin da Prime Minister na ƙasar Mali ya faɗi, saboda ya faɗi wasu ababe da dama, haka ko aka goya masa baya. Prime Minister namu ya fito yi magana, jawabi ne muhimmi wanda Lamine Zeine ya fito Pripalo ya faɗi irin abin da Faransa ta mana. Ya ɗauko tarihi kashin da Faransa ta mana, rayuwar da Faransa ta kashe, mutanen da ta kashe a Jamhuriyar Nijar a lokacin mulkin mallaka baya da iyaka. Jamhuriyar Nijar ta kai kukanta ga kotun duniya domin Faransa ta san da irin ɓannar da ta yi ma Nijar a shekarun da suka wuce. A shekaru aro-aro. Ya ɗauko zancen uranium. Fiye da shekara 50 da Faransa take fiddo uranium a Jamhuriyar Nijar. Jamhuriyar Nijar ba ta samu komi ba sai talauci, yunwa, cuta, riyoji, famfuna, riyojin da ake amfani al'umma su sha ruwa a ƙasar a yankin Arlit, jihar Agadas. Ruwan sun lalace saboda uranium ya bata su. Faransa ta sa ƙasa ta bushe, wani wurin ciyawa ba ta fitowa, noma ba a iya yi har abada saboda waton uranium kin da Faransa ta yi ta hudowa a lokacin ba ta ɗauki matakin tsare lafiyar al'umma ba. A shekara 50 ba mu samu komi ba sai ciwo. A yau muna da guragu, muna da makafi, muna da waɗanda suka haukace ƙwallo su ta juye, muna da waɗanda ba a san abin da suke ciki ba saboda masibar uranium kin da Faransa ta tono. Shekara 50 ba mu samu komi ba sai kura, sai cuta. Allah ya isa. Firaminista ya faɗi haka a Majalisar Ɗinkin Duniya. Ya faɗi duka irin makircin da take mana. Ba ta da wani aiki a yau illa ta gama mu da makwabtanmu. Ba ta san yadda za ta yi ba, yanzu take bi ta kanun ta hanyar makwabtanmu. Aminanmu wanda muke raye da su shekaru aru-aru, bisa kansu take, ta kansu take biyowa ta gama mu da su. Prime Minister jawabi ya yi muhimmi wanda al'ummar duniya ga baki ɗaya ta ji daɗin wannan jawabin. Wani bawan Allah, malami ne ko wane ne shi dai, ina ji ya saurari wannan jawabin na Prime Minister. Zan sa muku kaɗan bisa irin goyon bayan da ya kama Prime Minister.
Muna son mu isar da saƙo na godiya ga shugaban gwamnatinmu, Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine, irin taka rawa da ya yi a wurin taron ONU. Allah ya saka masa da alkhairi.
Abun yabo ne kuma abun gode ma Allah ne da Allah ya bamu irin waɗannan jagorori a ƙasar mu. Abu na farko, sifar da ya shiga a wurin taro da wannan sifa, sifa ce ta musulmi, ya sanya jallabiya, ya ɗarma rawani, kuma ya buɗe saƙon da yake son ya isar da Bismillahir Rahmanir Rahim wa sallallahu ala nabiyil karim. Sai da ya basmala, ya yi salati ga manzon Allah. A ONU, a zaurensu, bai ɓoye cewa shi musulmi ne ba, Allah ya kare sa. Na daga cikin abubuwan da ya yi na ƙoƙari wanda ba kowane shugaba yake iya tsaya a nan ba ya bayyana su. Ya bayyana ƙarar irin ta'asa da bala'in da Faransa ta shibka a Nijar. Har ya bayyana cewa babu kwane-kwane. A bayyana komi, a kira komi da sunansa. Ya yi bayani malam, masha Allah.
To kaji. Waton bayan da Firayim Minista ya yi da wannan jawabi, Firayim Ministan mu ya sadu da kwamitin koli na 'yan jamhuriyar Nijar da ke da zama a nan Amurka da kuma kwamitin koli na 'yan Nijar da ke zama a Kanada. Sun yi wannan zaman taro a New York. Menene aka tattauna bisa kansa? Shine a yanzu da yake ni ban halarci taron ba, amma Allah ya sa akwai magatakarda na shi wannan kwamitin kolin, Malam Hashimu Bagobiri, wanda na saba sa wani lokaci a cikin shirin nawa, na tuntube shi domin in ji ababen da suka tattauna tsakaninsu da Firayim Minista, tambayoyin da suka masa da amsoshin da ya ba su da wasu tambayoyi da nan masa. Za ku ji wannan. Ni da Hashimu Bagobiri na ɗauki waya na kire shi. Assalamu alaikum Malam Hashimu, muna lafiya?
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu Malam Ataka, lafiya talau.
To madalla, na tuntube ka ne a cikin wannan shirin namu na Tokaji, saboda ka san Prime Minister ya zo New York, kuma a matsayinka na mataimaki mai ba da labari a cikin ƙungiya ƙololuwa ta nan Amurka ta 'yan Nijar. Watan kun halarci zaman taron, shine nake so in ji menene Prime Minister ya ce muku, kuma ku menene kuka ce mishi?
Bismillahir Rahmanir Rahim. To alhamdulillah, lalle azimin ranar Juma'a misalin ƙarfe 11 na safe Prime Minister ya gayyace mu matsayinmu na Haut Conseil 'yan Nijar mazauna Amerika da Haut Conseil 'yan Nijar mazauna Kanada. Kuma mun shiga ɗakin taro da shi, ya yi mana bayanin abin da ƙasanmu take ciki, kuma da abin da ya kamata mu 'yan Nijar mu yi na kama makokowar da muke ciki. Kowa ba bakon labari ba ne abin da ya kamata mu yi mu kama mu mu da yarda Allah. Bayan ya muna bayani, ya halhaɗa muna wasu maganganu wanda suka ɗarme muna kai, waɗanda ya buɗe muna su a fili tsakaninmu na 'yan Nijar, bai ɓoye mana komi ba. Saboda Prime Minister ya haɗa muna duk labarin da ake kan Nijar da midiya da muke shurare, takunkuman da aka samu na tun juyin mulki ba a hidda ko ɗaya ba, ko ɗaya wannan takunkuman ba a hidda ba. Da ƙarfin Allah da ikon Allah ne Allah ke taimaka ƙasar Nijar, aikin da suke yi ba dare ba rana, Allah ke ba su biyan buƙata. Allah ke ba su biyan buƙata, suke riƙe da ƙasar da ƙarfin Allah ba da ƙarfinsu ba.
Yau ai ka san takunkumin nan da aka sa da ba a hudda ba, Hashimu. Ai kuma ka sa akwai wani abu da 'yan Nijar suka mance, shine duk da takunkumin da aka sa mana yau dai shekara 2 a Nijar har yau ana biyan ma'aikata. Na san ya muku wannan zancen.
Ya ce da ƙarfin Allah da ƙoƙarin da suke, kuma akwai hanyoyi, hanyoyin Allah yawa gare su, in ka liƙe wagga sai Allah ya buɗa. To da wannan ɗan abin da suke samu suke biyan ma'aikatan Nijar, ba abin su bashi ko na dala, kuma suke taimaka ma 'yan Nijar ta hanyar magungunuka, ta hanyar dai duk abin da ya ce, duk abin da ya dace shugabanni su yi, suna bakin ƙoƙarinsu. Sannan ya yi mana kira, ya ce 'yan Nijar, babu wanda zai gina ƙasar Nijar sai ku, sai mu. Kenan abin da muke so gare ku 'yan Nijar, ku yi ƙoƙari ku kama ƙasar nan, ta kowa ce, babu wanda ya wani. Ku kama mu zo mu girka ƙasanmu ta uwaye da kakanni, ba mu da wata ƙasa sai wannan. Wani zance da za mu ji na wani ya ce, wani ya ce, mu hita wannan zance. Gina ƙasa sai ɗan ƙasa. Ya ce labu sanni sai labu yize. Kowa ya ji daɗi. Sa'annan mutane suka ɗau tambayoyi kamar su waɗanda suke son su yi sana'o'i, su zuba hannun jari a gida, ƙaƙa za su yi, ba abu ba a ruhe ba. Ya ce musu duk wanda yake son ya zuba jari ko nawa gare ka, ba a amsa lamfo gare ka na dala sai an yi shekara 5. Kuma in baka iya ba, akwai ministar da ke kula da wannan. Duk sana'ar da ka iya ko aiki ka iya, to za ka faɗi abin da ka iya da takardu a bayyane. Za a kamawa da ƙarfin Allah, kai ne ake wa. Rarrahe na muke yi har Allah ya tada mu tsaye.
Bai haka ne, bai tado muku zancen wannan kwamitin na gidauniya wanda ake zuba ma mutane suke ba da dalolinsu domin taimako, ya ɗauko muku zancen ko?
Ƙwarai kuwa, saboda mutane su gane shi na ta nan ce ya ce zancen ƙasa sai ɗan ƙasa. Dole na in kana son ƙasarka, da mai dala 2 da mai dala 10, duk abin da ka fi ƙarfi, to ka zuba a gina ƙasa. Da waɗannan 'yan kuɗin dai da ake gani, dala 2, dala 3, da suna ake wasu ayyuka na ƙasa. Har ya ba mu kwatamci da ƙasan Mali da Burkina. Ƙasan Mali akwai 'yan kasuwar da ke zuba miliyar 1, akwai masu zuba miliyan 100, akwai waɗanda masu ƙaramin ƙarfi mai 100, mai jikka, da suna ake tattarawa ana sayan kayan aikin soji, ana yin aikin gona, ana sayan magunguna, ana gine-gine na ƙasa. Duk da wannan kuɗin ne na 'yan ƙasa su tattara da komi da komi su ba da gudunmuwa. A lokacin nan ƙasa za ta ci gaba. Kenan 'yan ƙasa duk sun kawo gudunmuwarsu.
Haka.
Duk ya ba mu wannan bayani.
To madalla Hashim, za mu abin nan saboda kan mu ja dogon lokaci. Na gane dai kun tattauna da shi, kun yi bayanai, kun yi tambayoyi, kuma ya ba ku amsa. Yanzu a ƙarshe.
Kuma amsoshi gamsashi.
To yanzu a ƙarshe dai abin da nake so, Malam Hashim, ka san ku sabo ƙungiya ce da aka girka ba da daɗiya ba. Ko ba gaskiya? Kuna da babban nauyi bisa kan duka 'yan Nijar da ke nan ƙasar Amurka a yau, bisa irin zaman da muke. Ko ka gane ko? To na fi da shakka har yanzu dai tun da aka kafa ku, ko ba gaskiya ba, ba kun kiran wani babban zaman taro ba inda za ku waye ma jama'a kai bisa kan irin wannan tafiya da ƙasar mu take ciki.
Eh, ka san ƙasar da muke kai a taka, komai da doka ne ake yi.
Kwarai kuwa.
Muna nan tekis ake yi na ƙungiya, gwamnatin Amurka ta amince da ita. Ba za mu yi wani abu ba wanda gwamnatin Amurka ba ta amince da shi ba.
Zance ya ƙare.
Zaman mu na baki. To ƙungiyar mun yi takardu, muna jira mu aika su hito, mu shiga tara 'yan Nijar, muna zuwa gari gari muna waye ma jama'a kai.
Zance ya To shi
Aiki babba ne gare mu. Insha Allah. To madalla.
Na gode, Hashim.
To Salamu alaikum.
Na gode, na gode ƙwarai.
Ni ma na gode.
To kaji. Kuna bisa kan Hausar mu TV, Al'umma TV, Sahara FM Agadas, Tchirozérine, Adar Bisanet. Muhammad Ataka ke magana. Za ni rufe shirin filin To Kaji na wannan ranar Laraba.
Bisa jawo hankalin al'umma akan abin da ƙasar Faransa da ƙasashen Turai suke nan suna yi. Kad ku gaji jama'a. Bature rantsuwa ne ya yi, ya ce talautar da ƙasar Afirka, talautar da baƙar fata Afirka, ba sai ka je ka kai musu hari ba ka hahalbe su, a'a. Akwai hanyoyi da dama wanda ake iya bi domin a tilastar da ƙasashen Afirka su ci gaba da amincewa da bautar da suke yi shekaru da shekaru, bautar da muka sa su suna yi. Ababen suna da dama jama'a, suna da dama. A yau idan muka duba mu ƙasashen nan guda uku da muka ware, muka yi wariya, muka ware kanmu, muka huddo kanmu da ranar tsaka, muka ce ma Bature Allah tsine ma albarka. Muka ce ma Bature ka tattara ya naka, muna so ne mu ci gaba mu yi rayuwar mu tamu ta kanmu. Ba mu ce ba ba za mu yi aiki da kai ba Bature, amma ya kasance ka zo ne mi business tare da kai, amma kad ka ce wai ka zo wurinmu ne saboda kai farar fata ne za ka sa mu maka bauta, mu dinga duka ma, muna roƙonka, muna kuka ƙarƙashinka, kana walakanta mu. Mu ƙasashen nan guda uku muka ce ba mu yarda da wannan ba. Sabinin haka ne suka tashi suka ɗauko tabi'o'i to kashi wanda ba sa da iyaka, kuna ganin su. A yau Turawa sukan iya amfani da ƙabilu. Allah ya yi mu ƙasashen Afirka ƙumshe da ƙabilu daban-daban wanda suke zaman lafiya, suka yi armen juna, aka aihu. Amma Turawa sukan iya bi ta kabila ɗaya, su tashi su ɗauko kabila ɗaya su tunzura ta, su sa mata ababe da dama a cikin ƙwaƙwalwarta domin ta kawo tashin hankali tsakaninta da 'yan uwanta ƙabilu na ƙasar. Idan ana buƙatar kuma gurfanar da Afirka, hanya ita ce a yi ƙoƙari maza-maza kar Afirkawa su gane da cewar sukan iya amfani da arzikin tattalin arzikin ƙasarsu domin su ci gaba. A'a, kada a koya musu kaka ake fiddo uranium, kada a koya musu kaka ake fiddo man fetur, kada a koya musu yadda ake yin noma na zamani, kada a koya musu. A bar su a cikin duhu, tilas su yi kiranmu mu Turawa. Akan yi iya amfani da makirtattu waɗanda Allah ya huta bayansu, waɗanda suka zama zakka a cikin gidajensu, a cikin iyalinsu. Ana iya amfani da waɗanda suka zama zakka a cikin ƙabilarsu, a yi amfani da su, a bunƙasar da su, a nuna musu arziki ko kuma a ba su iko. Akan iya amfani da su su gurfanar da 'yan uwansu, su gurfanar da ƙasarsu. Wannan duka yana cikin hanyoyi da dama wanda suke iya yi. Sukan iya tashi rana ɗaya su ƙirƙiro shugaban ƙasa. Ku da kanku kun san a duniya babu makarantar da ke hora shugaban ƙasa. Ku gaya min wata jami'a ce, wani university ne, wani degree ake samu, wani diploma ne ake samu ka zama shugaban ƙasa? Babu. A matsayinka na ɗan kasuwa, ku gafarce ni, ba wai na raina 'yan kasuwa ba, a'a. A matsayinka na ɗan kasuwa, a matsayinka na ɗan kwangila, a matsayinka na talibi ɗan makaranta ko ma'aikaci, idan suka gani suna iya amfani da suna iya tsamo ka, su jawo hankalinka, su tsoma ka, su maida ka shugaban ƙasa. Babu makarantar zaman shugaban ƙasa, babu wani ilimi da ya kamata ka sa a ƙwallonka. Ba ƙwallo ba, ya zamanto wani ilimi dai a ce wai shine wai in baka da shi, in baka da wannan diploman baka zama shugaban ƙasa. Babu.
Idan suka ɗarme magindi suka ce kai ne, to billahi za su sa ka. Saboda mi? Saboda sun gani kai Allah ya, ku gafarce ni, Allah ya huta bayanka. Akan iya amfani da kai a cuta ma ƙasarka. Akan iya amfani da kai a gurfanar da ƙasarka. Akan iya amfani da kai a ci gaba da mai da ƙasarka baiwa. To kashi. Wannan duk ababen ƙasashen Turai suna nan har yanzu suna yi a ƙasashen namu. Muna gani ne. Mu muna gani a Nijar, muna gani a Mali da Burkina. Sukan iya amfani da kafofin labarai. Ku diba kafofin labarai a yau. Hausa nike yi, Muhammad Ataka. Ina bisa kan filin Tokaji. Yaren Hausa nike yi. Kafofin labaran Hausa na duniya na Turawa nawa ke gare mu a yau wanda suke kowace safiyar Allah idan muka tashi? Billahi lazi la ilaha illa huwa. Kafin ka yi alwala kana gaugawa ka saurari BBC. Kafin ka tashi ka yi sallah, ka roki Allah, ka gode ma Allah, ka yi ibada. Kana gaugawa ka buɗe BBC, ka buɗe Deutsche Welle ko Faransa, Hausa, ka ji me ake faɗi. Dan Allah, dan Annabi, ‘yan uwana, ƙarya na yi? Ƙarya ce na yi? Sun kirkiro abu wanda ke sa ma ka mance da ibadarka. Na rantse da Allah, akwai mutane da dama wanda in suka tashi kafin ma lokacin sallah sai su ce bari mu tashi kafin lokacin sallah in yi, bari in buɗe BBC. Sai a tashi a buɗe BBC. BBC ta kwantsa ba jamhuriyar Nijar an kashe yadda mutum soji 45 sun mutu a gari kaza, an yi kaza, bari mu tantabi wakilinmu a birnin Yamai. Wakilinmu a birnin Yamai ya ɗauko rahoto, ai lalle a jamhuriyar Nijar an yi haka kaza, masu kaza sun yi kaza, sun yi kaza, an kashe. Ka tashi kamun ma kai sallah an ƙwalluwarka an lalata ta. An sa ababe da dama za ka ce Allah ma tsine wannan mulkin namu, kaka ne wai na tashi da safe ban yi sallah ba ma wai ga labarin da nake samu an mani kashe-kashe a Nijar. Haka ne Turawa ke haka. Ba abin da ba a iya yi jama'a. Zan tsaida daga nan. Wallahi zan tsaida daga nan. Allah Ubangiji ya shirya mu. Kira ɗaya nake jama'a ƴan uwana. Wannan abin mu muka sa kanmu. Wai magana ce nake muku tsakani da Allah kamun in ƙare shirin. Na rantse da Allah, summa tallahi, billahi allazi la ilaha illa huwa, rantsuwa ta dan musulmi. Ban ga abin da na rasa ba a nan Amurka. Magana ce nake muku, zan rufe shirin. Ban rasa komi ba a nan Amurka, a raye nake. Ina da ritaya ta Amurka a nan. Ina iya tafiya duk duniya inda na ga dama. Ina cikin gidan kaina, bana biyan haya a Amurka. Bana biyan haya. Kun gane ko? Abin da ya sa ni nike wannan abin saboda ‘yan uwana wai masu saurare na a karkara, wanda a daidai wannan lokaci suna saurare, kowace safiya ake fito musu da bisa kan réseaux sociaux, bisa kan social media, a gaya musu wasu ababe masu ruɗa su. A daidai lokacin da muna da gwamnati a yau mai matuƙar ƙoƙarinta domin ƙasar nan ta zama abin da ta zama. Ba dan mu ba muke fa, ba dan mu ba muke fa, mu dan jikokinmu da tamakunninmu ne muke yi. Abdurrahman Tchiani dan jikokin shi da tamakunnin shi ne yake nan yana yi. Ya taba faɗa haka. Amma duk lokacin da na buɗe Facebook, na shiga wurare, ba ranar da ba a zagin shi. Ba ranar da ba a zagin mu, mu. Zan rufe da magana ɗaya. Allah saka muku da alheri. Ina 'yan gwagwarmaya, 'yan uwana wanda suke Libi, wanda suke ina ne, ina ganin ku. Sunayenku ne ba na iya zanawa. Amma ba kwa da iyaka a yau, 'yan gwagwarmaya sashen Hausa, wanda kuke fitowa kowane cikinku, daga wanda ke bisa TikTok sai wanda ke da shafin shi. Allah saka muku da alheri bisa ƙoƙarin da kuke nan kuna ma ƙasar ku, ƙasar ku kuke ma, ba Abdurrahman Tchiani ake ma ba. To, kashi. Allah Ubangiji ya sake sada mu da ku a ranar Subdu a cikin filin Mu Lura Mu Gane. Muhammad Ataka daga nan Amurka, a madadin maran producer Kabiru Salisu daga Kano, Najeriya, nake fatar Allah sake sada mu. Mu huta lafiya. Wassalam.
Ni kiran ku nake, ku zo ku yo saurara. Ku ji labari na Wata na Hausa.